Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa kashi na 56. Cikar buri. Gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki. Tun safe ake shige da fice ana ɗora sanwa. Dangi an cika a madafi ana ta aiki ana kwasar hira. Fuskar kowa ka gani cike da farin ciki, musamman Hajiya da har 'ya ƙwalla sai da tai. Don kuwa sun ɗebe mata kewar Abba. Cikar da suka yi ya motsa zukatan mutan gidan da tunanin Abba. Ganin bikin suke kamar na wata budurwa ba bazawara ba. 'Yan Daura da 'yan uwansu duk sun zo, haka nan kafatanin mutanen gidan Hajji suna nan. A ɓangaren Baba Dakta ma, hatta ƙanwarsa Hajiya Nabila da 'yan uwan Umma Amra duk sun hallara. Wannan shine kaɗai kare da za a yi wa Hajiya, mace mai son mutane da kuma zumunci. Dan sun shaida, Hajiya ko ba za ta je sabgarka ba, to hannunta zai je. Ba ta gajiya da kyautatawa, haka nan marigayi mijinta. A ganin su wannan ce karar da za a yi mata. Kowa ya buɗe baki ya ga cikar gidan cewa ake har ma da auren Ramlatin, shi ma ya yi albarka ƙwarai. Duk wannan shagalin da ake, Ramlatu na can tare da Amra da kuma Rafi'a a gidan kwalliya. Dama tun ana gobe ɗaurin aure suka je aka tsara mata lalle a hannu da ƙafa na gani na faɗa. Haka nan da a rana aka yi mata kitso sirara. Maryam Cutie ita ce gwanar kwalliya. Tsayawa faɗa irin kyawun da ta yi ba a cewa komai, kasancewar Maryam ƙawar Rafi'a ce, kuma ba ta da matsala, shi yasa ba su wani jima suna roƙo ba ta amince za ta bi su har Adamawa don yi wa amarya kwalliya ta musamman. Ba ta samu matsalar hakan daga mijinta ba, don shi mutum ne mai fahimta, haka nan sanin da yawa Rafi'a da mijinta ya sa bai ja in ja ba. Tabarakallah masha Allah, Amra ta faɗi tana kallon Ramla, baki ya ƙi rufuwa, tsaba kyawun da ta yi. Ko aurenta na farko ba ta tsaya ta natsa an mata kwalliya kamar haka ba. Murmushi Ramla ta yi, jin yadda suke ta koɗa ta. Farin leshin wurin Munir shi ta saka, aka mata ɗinkin gown. Maryam Cutie ta yi mata ɗauri na gani na faɗa, a ƙarshe ta yafa mata gyale kamar yadda ya dace. Ke Ramlatu, kin ga yadda kika sauya? Rafi'a da ke tsaye gaban madubi tana ɗauri ke faɗi. Ita da Amra su ma duka Maryam ta fito da fuskokinsu ba laifi. Ya isa kar ku cinye ta, faɗin Maryam tana dariya. Hotuna ta shiga yi mata tana alfahari da baiwa iya kwalliya da Allah ya bata. Ta tabbatar fuskar Ramla ko ƙasar waje za ta je a haka, to fa za ta ciri tuta. Sai wuraren 12 suka kama hanya zuwa gidansu. Ita dai Ramla jikinta dai yayi sanyi. Fatanta Allah ya sa ya zama aure na ƙarshe a wurinta, wanda mutuwa ce kaɗai za ta raba. Allah kuma ya ba su zaman lafiya. Ko da suka shiga gidan, nan ma haka ‘yan uwa suka yi ca ana ta koɗa kyawun da amarya ta yi. Kunya ta kama ta ganin Hafsa ‘yar dada, sai a sannan ta kula da zuwan ‘yan Adamawa. Hafsa ta ja hannunta zuwa can falon Abba na baya da aka kai su. Suka ƙarasa ta durƙusa ta kwashi gaisuwa. Tabarakallah, amarya Hussein kyakkyawa da ita. Matar ta faɗi da Hausarta da bata fito sosai ba. Ita dai Ramla kanta a ƙasa tana ta murmushin jin kunya. Sai da Hafsa ta sa ta zauna, ta dinga ɗaukar sa a hoto, kafin daga ƙarshe ta yi masa sallama ta fito tare da Hafsa. Nan fa Hafsa ta shiga cikinsu, haka dinga raha kamar dama can an shaƙu sosai. Suna sai duk sun zo, daga mai goyo sai mai ciki. Suna zaune a ɗaki sai ga Salma da Bilkisu. Dama Hunaina ita kam tun safe tana gida. Ko sai da suka shiga, tana kwance ta yi rashe-rashe akan gado suna kwasa hira da ƙanwar miji, kuma aminiyar ta Aisha. Amarya Ramla, Bilkisu ta faɗi tana yamutsa fuska, musamman jin baƙin cikin ganin Hunaina ta riga ta zuwa. A ranta ta ce cusa kai. Ramla ta gaida ta da murmushi a fuskarta. Ta mance rabon da ta sa Bilkisu a idanu. Gaba ɗaya ta ƙara wani fari fat saboda shafe-shafe, ga wata uban ƙiba da take narkawa. Ita kuwa Salma har tambarin baƙi-baƙi ya fara mata a fuska. Ramla ta ja hannun Yasmin suna gaisawa. Yarinya yanzu ta bar sakewa sosai ba kamar baya ba. Dan ɗib haka uwarta ta raba ta da gidan. Yanzu ma da biyu ne zuwan nata. Ba da san mijin Ramlatun ba. Ko a hanya suna ta gulma abin suna dariya. Har Salma na faɗin Allah ya sa wani alhajin ne mai mata uku da ƙaton tambi. A jikinsu ba su taɓa kawo wai matashi mai jini a jiki za ta aura ba, musamman idan an san wace ce ita. Murja da Farida su ma suna tafe, Hilal ya faɗa musu tunda ke biki gayyace su ba. Ramla ta dubi Amra, Amra ta kanne mata idanu don ta san gulma ce. Ayya, ban yi zaton za su zo ba ne. Allah ya kawo su lafiya. Ina murna. Bilkisu ta taɓe baki. Ita kuwa Salma murmushi ta yi ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa.
Sai dai kyakkyawar budurwar da suka gani da aka kira da 'yar uwan mijin Ramlatu, duk sai suka soma shan jinin jikinsu. A hankali Salma ta yi magana a saitin kunnen Bilkisu. Anya waɗannan mutanen suna da labarin wace ce Ramla a baya? Bilkisu ta ce, oho musu, ne kam daga sutura jikin yarinya kamar dai ba ƙaramin mutum shegiyar ta kwaso ba. Ai kuwa ƙafa ta ƙafarsa har Adamawa, sai na je na ƙare wa danginsa kallo sosai. Salma da takaici da bakin ciki ya cika zuciyarta, ya ta kasa ma magana ta yi. Shekarar ta sama da 25 yanzu, amma ko auren fara ba ta yi ba. Ga Ramla har ta ƙara samun wani ɗan ɗasheshen, don jikinta ya fara bata haka. Burinta yanzu a ɗaura auren ya shigo ta ƙare masa kallo. Yana kishingiɗa akan kujera a gidan Hisham wanda ya shiga wanka. Hotunan da Hafsa ta hankaɗo masa ta wasu yake aikin kallo. Ya yi zumin ɗin hoton madan ɗin tasa sosai ya kasa kau da ido. Murmushi yake yana jin soyayya ta mai tsafta na ƙara mamaye ko ina na zuciya da ƙwaƙwalwarsa. Ba zato ya ji an fusge wayar. Ya ɗago a ɗara zane don san bai ji tahowar Hisham ba. Hisham wanda ke ɗaure da tawul ya ja tsaki. Aikin banza, sai aikin ƙarewa mace kallo amma ba iya tattali ba. To ka tashi, yanzu yayan mu ya kira ya ce sun iso, ka je ka tarbo su suna waje. Hussein ya miƙe zaune gami da ɗan dafe kai, kafin ya miƙe yana jan guntun tsaki. Ya gyara zaman rigarsa ta shadda faraƙal, sai dai babbar rigar tana ajiye bai sa ba. Ka ci gaba da shiga rayuwata. Me yasa ma ya kira ka bai kira ni ba? Ganin dama. Daga haka Hisham ya ciki da wayar Hussein ɗin a hannunsa don ya shirya. Hussein ya bi shi da harara don sosai ya rage masa jin daɗi. A bakin gate ci karo da su. Ganin wanda bai zata ba sai kawai ya tsaya kamar wani gunki baki a buɗe. Rashid! Ya furta kai tsaye. Kafin da azama suka yi juna wata wawuyar runguma, suna bubuga bayan junansu suna dariya. Can ya sake shi suka ƙara cafkewa suna dariya. Nan da nan idanunsa suka kaɗa kamar wanda ke shirin yin kuka. Tabbas sun yi masifar kewa juna. Bai ma ga sauran 'yan uwansa uku da ke tare da su ba, sai da ya gama gaisawa da Rashid. Najib, Faruk da kuma Khalil, duka daga Yola, idan ka cire Faruk da ya zo daga Mubi. Allah ya isa, ban yafe wa matan nan ba. Rashid ya faɗi sanda suka nutsu suka zauna a falo. Murmushi Hussein, ka bar damuwa da ita, ta kusa zama tarihi. Mummy ta zo? Rashid da jinjina kai, yana nufin mahaifiyarsa, Hajiya Binta. Yes, tare muke, tana can Yola wurin Dada. Haka suka yi ta hirarsu cike da nishaɗi. Shi dai Hussein bini-bini zai duba agogo, ganin lokacin sallah na karatowa ya dube su. Ya kamata mu hanzarta mu wuce masallaci ko? Lokacin sallah ya gabato. Me za su yi ba dariya ba? Lokacin sallah ko lokacin ɗaurin aurenka? Kai malam, baka da kunya wallahi. Faruk ya faɗi yana dariya. Bar shi kawai, ai idan bai hakan ba, bai cika sabon shiga ba. Hussein dai har ga Allah sun soma ba shi haushi. Da gaske so yake ga an hanzarta an tashi an tafi. Na rantse zan muku kofi yanzu nan ku ga maciji. Ya faɗi yana mai miƙewa tsaye. Sai ka yi dariya sosai. Shi kuwa ya shiga zira babbar riga yana mai tafiya gaban madubin da ke falon yana gyara zamanta. Ƙarshe ma hula ya ɗauka ya shiga gyara mata zama. Yana ji Alhassan na cewa su tashi su tafi, dan da alama angon zai iya ficewa ya basu. Nan kuma waɗanda ba su da alwala suka ɗaura, sannan aka kama hanya bayan Hussein ya feshe dukkanin jikinsa da turarruka masu tsada da ƙamshi har kala uku. Babban burinsa Ramla ta zama mallakinsa kafin kowane irin tsautsayi ya gifta da baya ma fatansa. Misalin ƙarfe 2 da mintuna, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Hussein Aminu Gidado da Ramlat Khalid Mu'azzam. A kan sadaki har ₦100,000, wanda nan take aka damƙa babanta dakta matsayinsa na waliyinta. Bakin Hussein ya ƙi rufuwa. Sosai ɗaurin auren ya tara mutane. Hilal ma ya halatta, duk da Hussein ya san shi, haka suka gaisa faran-faran suka yi hotuna. A ƙarshe aka ɗunguma zuwa gaida iyaye. Babu damar sallah a wurinta sakamakon tana fashinsa. Sai dai ta yi sujadar godiya ga Allah ta kuma yi addu'a sosai. Bayan ta miƙe ne Amra ta bata tishu. Dan Allah kar ki ɓata kwalliyan mana. Ta karɓa tana goge hawayen. Kukan munafunci ne kawai. Mace sai ka ce aka taɓa ɗaura mata aure? Aure na uku? Bilkisu ta faɗi da dariyar kisa. Ita kuwa Hafsa jin aurenta na uku ya sa ranta ya ɓaci. Daɗinta dai Hussein bai ɓoye masa komai a labarin Ramla ba. Dama tun zaman Bilkisun da irin kallon da suke jefa mata ita da abokiyar tafiyarta ta ji sun bata haushi. Ko aure nawa ne dai ai aure ne. Duk wacce ta san me take dole zuciyarta ta karya a wannan rana. Ko ba komai ta san nauyin da Allah ya ɗora mata. Magana Hafsa ta zuwa su Bilkisu a bazata. Wato dama sun san komai? Nan da nan ransu ya ƙara yin baƙin ƙirin, musamman Murja da Farida da basu jima da shigowa ba. Su ma dai 'yan ganin ƙwaƙwaf ɗin ne.
Mu je falo, ga ango ya zo. Faɗin Muhibba da ta shigo. Ta ja hannun Ramla suka fice. Aisha kam ji ta kamar ta goya Hafsa dan daɗi, balle kuma Rafi'a da ke dariya shaƙiyanci. Sosai Hafsa ta burge su, dan kanta a waye yake ba ƙarya. Ai su Bilkisu na jin haka suka bi bayan sirri dodon su je su gane wa idanunsa angon Ramla. Ai kuwa sun yi kyakkyawan gani da ya burkita tunaninsu. Yana durƙushe a gaban 'yan uwan su Ramlata ana ta kwasar gaisuwa, sai ga amarya. Nan da nan tsofaffin na aka shiga guda da kirari. Ya kasa kau da idanunsa a kanta. Ita kuwa ganin irin kallon da yake mata babu kunyar ido ya sa ta tai ƙasa da idanunta. A tsakiya aka zaunar da ita, shi ma ya zauna. 'Yan uwa suka baibaye su, mai hoto kuma ya shiga aikin ɗauka. Kirjin Hussein banda bugu da sauri-sauri babu abin da yake. Ji yake kamar ya ja ta sa ta a babbar riga ya gudu da ita. Sai da aka kammala hotuna har da mutanen Adamawa sannan ango da tawagarsa suka fice. Murja da Farida dai kasa yinin suka yi suka ɗunguma suka tafi, yayin da Bilkisu ta daure suka zauna. Amma Salma rantsuwa take da ƙarawa cewa asiri ne kawai aka yi Hussein, domin kuwa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ko makaho ya shafa ya san Hussein ya wuce auren Ramla, duk da dai ita ma ba baya ba. Sai wuraren 7 na dare sannan jama'a suka soma tafiya. Waɗanda suka rage da za su je Adamawa ba su da yawa. Ramla ta yi ɗaiɗai akan gado tana hutawa, duk ta gaji. Dan yau ba ƙaramin zirga-zirga suka sha a cikin gidan ba kawai. Kowa ya zo sai an kira ta an ɗau hoto. Wannan zamani na hoto har haushi yake bata. Ke, kin ga mutune yake ko? Ta kasa ɓoye abin da ke cikinta. Kai, Allah ya raba mu da hasada mugun ciwo. Amra ke zancen, ganin duka ɗakin babu bare. Daga su Nusaiba sai Aisha sai kuwa Hunaina da ke sallah. Murmushi Ramla tai. Ni mamaki ma abin ya dinga ban. Ta madubi fa ina kallon yadda suke hararata, amma da mun haɗa ido sai su basar. Kewa ya faɗa miki ana samun ɗaukaka babu hasada? An faɗa miki tsakani da Allah za ta je Adamawa? Ni wallahi ban san sanda Bilkisu za ta sauya ba. Gaba ɗaya a farko kamar ba za ta yi ba. Faɗin Rafi'a wacce ke shan wani yogurt da 'yan Yola suka kawo. Dama ɗan adam an ce mai wuyar gane hali. Aisha ta furta. Haka aka yi ta hira har zuwa sanda Hafsa ta shigo da sauri ta hau kan gadon gami da sanya Ramla waya a kunne. Ta kalle ta kafin ta tambayi waye. Cikin raɗa ta ce angonki. Assalamu alaikum. Ta ji muryarsa sai da ta riƙe waya sosai a kunna. Hamsa sallama ta yi. Shi ne kika kashe wayar ki ko? Gaba ɗaya kin sa na rasa nutsuwa? Ta sauke ajiyar zuciya. Ta tuna ashe fa tun wurin kwalliya da ta kashe wayar bata ƙara bi ta kanta ba. Ina neman afuwa. Naji, amma yanzu ki fito ina mota. Gaisa kawai zami. Ka, bai bari ta ƙara bai katse wayar. Dole ta cire ta miƙa Hafsa da hankalinsu gaba ɗaya koma kanta. Ta matsa kusa da Amra tana mata raɗa. Amra ta murmusa. Kar ki manta dai, yanzu miji ne a wurinki ba maneman aure ba. Umarninsa zaki bi kawai. Ki je ba komai. Ta miƙe ta gyara zaman ɗan kwalinta, ta yafa gyale sannan ta fice. Tana jin yadda matan ɗakin suka ɗauki sowa, murmushi kawai ta bata ko jiyo ba. A farfajiyar gidan ta ga motarsa sabuwa dal sai sheƙi take. Bata yi zaton shi ne a ciki ba, sai da ta zo gifta ta jiya mata hon. Hakan ya bata damar buɗe ƙofar don ba a ganin na ciki. Shi ɗin ne zaune kuwa. Ta shiga ta rufe sakamakon AC da ke a kunne. Ƙamshin motar da ƙamshinsa suka haɗu da sanyi suka saukar mata da wata ni'ima a zuciya. Ta dube shi. Ya cire babbar rigar, haka nan hulan na ajiye akan gaban motar. Ina wuni? Lafiya, ya furta kamar baya so. Can ya ce ya gajiyar biki. Anya kin ci abinci? Sai na ga kamar kin faɗa. Ita mamaki ma ya bata, don haka ta kasa amsawa. Kin yi shiru. Na ci. Kin fa zama matata, amma na lura da ke tun ɗazu kamar murmushin dole kike yi. Yadda ya maganar kamar zai yi kuka ya sa ta dube shi. Gaba ɗaya jiyo ya matso dab da ita. Ta ji nauyinsa, shi kuwa hakan yake so dama. Da shigo take ƙoƙarin sa haɗa idanu, amma hakan ya gagara. Za ta juya kai ya saurin riƙo haɓata ya karkato da kan. Ta ɗora hannunta akan nasa da zumma turewa, sai dai ya riƙe hannun nata ta mau. Please ka sakar min hannu. Ta ci gaba da ƙoƙarin ƙwacewa don bata shirya hakan ba. A hankali ya saki hannun. Na saki, shi kenan? Bata ce uffan ba. Ki je kawai sai mun yi waya ko? Ta saci kallonsa. Kamar dai fushi yayi. To ita kuwa me za ta ce? Ina sabon da za ta sake don ya riƙe mata hannu? Kin tsare ni da ido, ba na ƙyale ki ba? Yadda ya furucin sai ya bata dariya. Ta kau da kai tana murmushi. Ni kike wa dariya?
A'a. Kin ma iya ki ci abinci. Ni da ban ji ki ba ma kasa dauriya ne da komai har sai da na zo na ganki. Idan na tsaya wasa ba kala farin cikin da nake ciki, za mu kwana mu wuni a nan. A hankali ya janyo hannunta mafi kusa da shi, ya damƙe a cikin nasa. Wani yar ta ji kamar yadda shi kansa ya ji wani irin shock. Ya ƙura lallan hannunta ido. Allah ya bani iko riƙe ki da amana, Ramla. Ya bani iko yi miki adalci a zamantakewar mu. Na san na ɓata miki rai da yawa, amma ki yi haƙuri. Haka nake, ban yarda da soyayya kafin aure ba. Bayan aure, ke kanki son zai fi miki armashi a kowace tafiya. Abubuwa da yawa ba ma sai na faɗa miki ba, tunda ke ba yarinya ba ce ko? Ta saci kallonsa, don gaba ɗaya sautinsa ya sauya. Gira ya ɗaga mata yana jifanta da tausan murmushi. Ta kau da kai ta shiga ƙoƙarin zame hannunta. Na ɗauka zaman haƙuri da biyayya kawai zami ai, tunda cikinmu babu mai ƙaunar ɗan uwansa. Ba zato ya fusgo ta, kafaɗarsa na guga na juna, kamar yadda fuskokinsu tuni suka haɗe wuri guda. Sai hucin numfashinsu da ke gaurewa. Kina da tabbacin bana son ki? If yes, prove it. Ta lamshe idanunta tana shakar ƙamshin lemon mint ɗin da ke bakinsa. A hankali kuma ta yi nufin yin baya, ya riƙe kanta, kafin ba zato ta ji bakinsa a nata. Shiru kusan minti 2 kafin ta ture shi ya baya. Babu ƙwari a jikinsa. Da haka ya jingina da kai yana kallonta da shanyayyen idanunsa. Ita kuwa sai aikin goge baki take bayan ta zari tishu ɗin da ke kan dashboard. Ya kau da kai kaɗan yana dariya irin na wanda aka raina wayo. Kai, ni kike gogewa baki don na taɓa shi? Ta ɗaure fuska ta harare shi. Saboda ban shirya wa hakan ba. Ai ba haka tsarin zamantakewar tamu yake ba. Daga nan ta wurgar da tishu ɗin a cikin motar, duk da cewar hatta da kujerun motar ba a cire musu ledoji ba. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fita ya ƙare mata wata wawuyar fusga. Duk ƙoƙarinta na ta ƙwace hakan ya gagara. Haka ya tara mata miyansa a baki, kamar yadda bai kau da bakin ba sai da ya ji ƙarar tafiyarsa. Loko da saƙo sai da ya tabbatar ya gauraye a bakin kafin ya sake ta. Ita ko iyakar shaƙa ta shaƙa, sai faman banka masa harara take. Ya ɗaga mata yatsu. Good night, love. Ta buɗe ƙofar kawai ta fice. Ya bi ta da kallo yana jin kamar kar ta tafi, saboda wani irin tsananin kewa da ya kama shi nan take. Har sai da ta shiga gida kafin ya limshe ido da murmushi, can kuma ya buga sitiyari. Ya harab, ya faɗa cike da nishaɗi. Soyayyar Ramla na ƙara ƙarfi a ransa. Da kyar ya samu kuzarin jan motarsa. Kafin ya fice daga gidan ma sai da ya kira wayar Hafsa, ya jaddada mata akan ta shaidawa Ramla ta kunna wayarta. Kusan gaba ɗaya mutanen ɗakin bacci suke idan ka cire Amra da ke zaune tare da aminiyar tata. Tana taya ta wajen shirya kaya a ƙatuwar akwati. Wasu kayayyakin kuwa suna fitarwa ne domin bayarwa. Amra na lura da yadda gaba ɗaya ta kasa sukuni. Jefi-jefi takan sa hannu ta share bakinta. Wai ke kam lafiyarki? Ta dawo hayyacinta. Me kika gani? Harara ta watsa mata. Kamar ya me na gani? Alhalin ina lura da yadda tun ɗazu kike wani shagala da shafa baki. Saurin me kike yi? Ran Ramla ya ƙara ɓaci, ta ja tsaki. Me kike nufi? Idan ma wani abin kike nufi gara ki watsa tun a nan. Dan kin san irin zaman da na shirya yi da Hussein. Amra ta jinjina kai. Kowane irin zama ne ba zan hana ki ba. Tunda ke ba yarinya karama bace da zan tsaya ina ɓata bakina. Abu ɗaya da zan tunasar da ke shine, yanzu Hussein ya tashi a kowane matsayi, ya hau matsayin mijinki. Idan kin gyara kanki, idan kin ɓata ma ke zai shafa. Shiru kawai Ramla tai bata ƙara tanka ba. Can kuma aka ƙwanƙwaso ƙofar ɗakin da sallama aka shigo. Hafsa ce sanye cikin riga da wando na bacci. Kasancewar ita ta kafe ta ƙi ta bi ‘yan uwansu hotel. Hakan ya sa Hajiya ta mata wuri a makeken gadonta. Hamma take zabga duk suka dube ta. A da wannan yayin namu ya hana ni bacci wallahi. Don Allah ki tausaya min ki kunna wayar ki kuyi magana. Ni ga wayata nan ma na bar miki a nan dan Allah. Wallahi da zarar bacci na ya fara nisa yake tashi na. Dariya ta ba su. Kafin wani ya ce wani abu sai ga wani kira. Da sauri Hafsa ta miƙa mata. Yauwa gashi nan sai da safe. Ta fice. Amra na addu'ar Allah ya tashe mu lafiya. Ita kuwa Ramla wayar ta ɗaga ta ɗora a kunne, yayin da Amra ta juya mata baya ta ci gaba da aikin da tuni ma sun karkare sai tattarawa kawai. Sallama ta yi, jin muryar ta yasa ya sauke ajiyar zuciya. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya tanka. Ki hana ni bacci hat. Ta ɗan saci kallon Amra wacce hankalinta ke can wurin har haɗa kaya, bata ce masa komai ba. Me yasa baki kunna wayarki ba? Kin san zan neme ki. Zan so na ji muryarki. Bacci ya ƙaurace min. Ba ni da burin da ya wuce na ganki a gidana.
Hat, kin yi shiru. Ta ɗan daure ta yi magana. Me zan ce? Ko menene ma ki faɗa daidai ne, amma kar ki ƙara kuskuren da kika yanzu. Idan kuwa haka za ki ci gaba da zamantakewar mu, za ki sha wahala a wurina. Murmushi ta mai sauti. Dariya ma na baki? Ko kusa, bacci fa nake ji. Ni kuma ban shirya masa ba, hira nake son mu yi. Ko da dai tambayar da nake son yi miki ba ta waya ba ce, sai mun haɗu gani gaki. Nan ma dai ba amsa, sai shiru daga wajenta. Har Amara ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alaula, yana ta magana. Ramla ko sai um ko um. Tana kallo Amara ta kashe fitilar ɗakin ta bi lafiyar gado kusa da bebinta ta kwanta. Cikin takaici Ramla ta ce, "Malam, kowa fa ya kwanta, ni ma gyangyaɗi nake. Ina son be serious heart. Ko kaɗan ba kya tunani na?" Ta limshe ido ba tare da ta tanka ba. "Talk," ya faɗi a hankali. Ita har mamaki ma yake bata. Shiru ma fa magana ce ko? In ji Hausawa. Ya ƙara faɗi yana ‘yar dariya. Ta cije leɓe don takaici. Wato ma ya riga ya fassara ta. Kai ka san wannan, ni abin da ya tsaye da ni daban ne. Sai da safe, bacci nake ji. Ba da jira komai ba ta kashe wayar gaba ɗaya. Miƙewa ta tana murmushi, har tana tuntuɓe da ƙafar Dijen Daura da ke bacci akan katifa. Haƙuri ta bata sannan ta faɗa toilet. Ita ma alaular ta nemi wurin kwanciya. Ai Ramla take shirya, don Hussein ya wuce duk inda kike tunani. Wai na ce ba, abokan hira. Idan ku ne ‘yan uwan Hussein, aka kawo muku ajiya Hajiya Zinatu, kuma kuna da dama da za ku ɗau wani mataki a kanta. Menene abin da za ku mata? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.